Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan satin. A yau zan nuna miki hanyoyi da zaki bi ki bunƙasa kasuwancinki ta hanyar WhatsApp. To, ‘yar uwa, kin ji ne daidai, kina kasuwanci amma ba ki san yadda ake amfani da WhatsApp ba? ‘Yan uwa, ‘yar uwa, an barki a baya. Ku biyo ni domin ganin yadda za ku yi amfani da WhatsApp naku wajen bunƙasa kasuwancinku. Da farko abin da ya kamata mu yi, za mu je Play Store, sai mu yi downloading Play Store. Gashi nan, kin ga wannan button shine Play Store. In kin clicking a kai, za ki typing a nan WhatsApp Business, za ki nemi WhatsApp Business. Wannan asalin WhatsApp ne, an kirkire shi saboda kasuwanci, masu kasuwanci. In kina business kina amfani da normal WhatsApp, to gaskiya an barki a baya, yar uwa. Ba wai ki saka a status ki zauna da kum shine abin nan ba, amma in kina amfani da WhatsApp Business, mutane da yawa za su iya ta yadda kasuwanci ki zai bunƙasa from yar gote to Dangoten asali. To, ku biyo ni domin ganin. Already ni na riga da na yi downloading a WhatsApp Business ina, kuma na riga da na saita komai na, amma yanzu zan nuna miki yadda ke zaki saita naki in ta fannin nawa. Bari mu je na abu na farko da za mu fara yi shine za mu danna WhatsApp Business mu shiga. Idan mun danna WhatsApp Business mun shiga, kun kalla ga features ɗin, ga fuskan da zai buɗe miki. Idan baki taɓa ba kuma, shine zai ka miki inda zaki sa number ki da dai sauransu. Amma yanzu mu already mun riga da mun yi wannan abubuwan. To idan na ce zan ƙara bi baya in yi bidiyo, zai dogo, so bana so bidiyo ya dogo sosai. To, kin kalla ga features ɗin, kin kalla wannan. Bari mu fara daga sama. Wannan shine sign na abu na photo ko video in zaki kai tsaye kenan a lokacin. Wannan search button ne inda ake nemo abubuwan da kike buƙata, ko group ko customer da kike buƙata cikin sauri. Nan kuma dot ɗin shine akwai yana containing ɗin abubuwan da shi WhatsApp Business yake ɗauke da shi. Kin ga muna da advertise, muna da business tool, muna da new group, new broadcast, community levels da suwawa dukka. Karki damu, za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi amfani da shi. Kin kalla wannan ya nuna mana all kenan, all groups da kuma normal mutane da abin nan a cakuɓe. Wannan unread messages na kenan, messages ɗin da baki karanta ba kenan. Wannan favorite messages na ki ne, wanda idan kin abin nan kin danna zai kawo miki favorite messages. Wannan groups ɗin da kike da shi kenan a WhatsApp naki. Wannan za ku kalli new students, idan har kina wani online course ko kuma wani abubuwa da kike koyar da mutane, to shine za ki tagging na new students ɗin da kika samu. To, kun gani dai, kun gane bayani na farko. To, za mu zo na ƙasa, features na ƙasa. Wannan features ɗin kun ga yana kan message chat kenan ba. Kun ga ina da 29 messages a wannan abin unread ina. To, kun ga in kun danna plus sign alaman nan, zai shigar da ku inda za ku create new group ko kuma inda za ku yi adding new contacts. Ga kuma sabbin contacts ina a nan wajen. Wannan biya short tutorial ne zan mana akan WhatsApp gaba ɗaya. Sai wannan features na WhatsApp Business kenan. Sai wannan call. Call ya rabu kashi biyu, akwai video call, akwai normal call, voice call kenan. Voice call shine in kin danna plus wannan, zaki zaɓi wanda kike neman yin video da shi, zaki abin nan. In kuma video call kike ma, ta sama ma zaki danna sai ki shiga video call naki, kuma in hoto kike son ɗauka ko kuma wani abu haka. Sai next features ɗin da muke da shi a nan shine wajen update, features na update. Features na update shine inda zaki kalla status naki da kuma status ɗin da mutane suka saka. Sai kuma a nan ne kuma zaki kalla channels ɗin da WhatsApp take da shi, sai ki zaɓi favorite mutum naki ki duba. Kin kalla kamar yanzu a nan akwai Maryam, akwai asalin shi WhatsApp ɗin, akwai Agent of Lapa, akwai Appwise, akwai Emanuela, akwai mutane da yawa da sun yi creating channel nasu. Zaki gani in kina so zaki follow nasu, inda zaki na samun contact nasu kai tsaye da zarar sun ɗaura. In kina so ki exploring channel ɗin, ki ga saura da muke da shi arewa ko kuma wani abu na, in kin danna zai nuna miki duka. To, yanzu next feature ɗin da zamu nuna miki shine wannan tools ɗin kenan. Shine abu mafi mahimmanci ku a cikin WhatsApp Business. Kin ga inda zaki saita profile naki, kin ga inda zaki saita, zaki verify page naki, inda zaki ɗaura kaya akan catalog naki, inda zaki na posting advert, inda zaki linking na Facebook da Instagram account naki, inda zaki rubuta greeting messages, irin Da dai sauransu. Ga help center gaba ɗaya. Kun kalla, wannan shine abin da features ɗin da WhatsApp Business yake ɗauke da shi. Ina fatan kun gane. Idan kun fahimci wannan abin da muka yi, gaba za mu ɗauka ɗaya ɗaya, zan nuna miki yadda za ki buɗe profile WhatsApp Business profile pictures naki, yadda ake saita komai da komai ki cikin sauƙi ba tare da kin sha wahala ba. Ku biyo ni wani sati domin kallon wannan bidiyo. Na gode, sai mu haɗu wani sati.